Assalamu alaikum malam, gaskiya tsakani da Allah ba abin da zamu ce sai godiya a bisa waɗannan addu'o'i da muka samu tun daga farkon azumi har zuwa yau. Mun gode ma Allah maɗaukin sarki, dan dole mu gode mishi. Sannan kuma muna jaddada farin ciki da kuma nuna godiya kai ma ga huɓɓasa da kai na bincike da kuma kawo mana waɗannan addu'o'i. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa a mizani. To malam, wannan sai nuna min cewa tsawon rai da muka samu ma muka azumci watan Ramadan din ni'ima ce daga Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ya faɗa cikin Alƙur'ani kan cewa idan muka tashi ƙididdige ni'imomin shi ba lallai bane mu iya. Saboda haka gode mishi kawai za mu ci gaba da yi, za mu ta yi, za mu ta yi ba iyaka. Wani lokaci sai in rinka gani kaman godiyan da nake ma bata kai kima da ya kamata a ce na gode ma Allah maɗaukin sarki ba. To ko akwai wata addu'a wadda za mu rufe da ita wadda ta kasance cewa zan samu natsuwa cewa godiyar da na yi ma Allah maɗaukin sarki watakila na ɗan samu natsuwan cewa na ɗan yi wani abu?
Masha Allah, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle kamar da ka ambata, a lafiyar da Allah ya bamu tun a farkon wannan wata, kafin ma wannan wata, da kuma samun karsashi da lokaci na muwa Allah ibada, sannan kuma mu zo mu dan yi wannan aikin da ba wani aiki bane a cikin lokacinmu, fatar Allah ya sa shi cikin mizanin hasanatina.
Amin.
Sannan bayan wannan akwai ni'imomi da yawa. Allah maɗaukakin sarki, kamar da ka ambata cewa yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha. Idan za ku tsaya ku ƙirga ni'imomin Allah ɗaya bayan ɗaya, wane ku, ba za ku iya ba. Amma dai mu sani kuma Allah maɗaukakin sarki har wayo yana cewa summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Lalle duk ni'imar da Allah ya muku sai an tambaye ku me kuka yi da ita. Yanzu kai Malam Zaharuddin, ni'imar da Allah baka ta ilimin a sanin abin da ya shafi ɗaukar kyamara da aiki na jarida da ma shi ma tambayoyi na addini, da in baka da ilimin addini ba za ka iya wannan tambayoyin ba. Duka sai Allah ya tambaye ka ya kai amfani da wannan ilimin naka. Ka yi amfani da wannan ilimin naka wajen abin da bai dace ba, wajen ɗaukar fina-finai da ba su dace ba, ko kuma ka yi amfani da wannan ilimi wajen aiki na gobe kiyama da ci gaba na addini. Duka Allah zai tambaye ka. Don haka Allah zai tambaye ka ni'imar gani, ni'imar ji, ni'imar kafa da Allah ya baka, ni'imar ilimi, ni'imar kuɗi da Allah ya baka, duka ni'imomi da Allah ya baka sai Allah ya tambaye ka. Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ka. To idan kuma kai aiki da wannan ni'ima ta hanyar da ta dace, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode min zan ƙara muku ni'imar da na yi muku, amma in kuka butulce ku sani azaba ta tana da tsanani. To don haka komawa ga tambayar da kai, lalle akwai addu'o'i da yawa. Yanzu idan muka koma za mu ga addu'o'i da yawa da Allah maɗaukakin sarki ya kawo a cikin Alƙur'ani na gaya ma annabawa kansu ga da za ku gode mu. Idan muka koma aya ta 19 a cikin suratul Naml, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa cewa rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni fi rahmatika fi ibadika salihin. Wannan ita ce aya, wannan addu'o'i, addu'ar da ya kamata mutum shi da nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki domin koyi da annabawan Allah, musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma idan muka koma cikin suratul Ahqaf akwai irin wannan addu'ar ta godiya ga Allah. Kai kan duk ni'imar da Allah ya maka ka gode mashi. Dan shi ne ma ya zo a cikin hadisi aka ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ya zo mashi wanda yake faranta mashi rai, sai kaga ya surmoyo kawai ya yi sujada godiya ga Allah madaukakin sarki. To don haka malam kun muna godiya, Malam Zaharuddin, Allah saka maka da wannan aiki da kai, Allah ya sa ya cikin mizanin hasanatik. Allah shi ya nuna muna wannan azumi lafiya, Allah shi nuna muna azumi masu zuwa shekaru da yawa a cikin ƙoshin lafiya, a cikin kuma ƙoshi na arziki. A waɗanda kuma suke kallo, Allah ya sa su amfana da wannan. Allah shi sakan ka musu da alkhairi baki ɗaya. Jazakallahu khairan, Malam Zaharuddin.
Wa antum fa jazakumullahu. To malam, duk da haka dai zan buƙaci idan Allah ya bada dama mu Bi tunda mun yi addu'o'i daga Alkur'ani, wataƙila kuma bi sunnonin Manzo sallallahu alaihi wasallam na addu'o'i kan abubuwa da suka shafi rayuwa, wataƙila shiga ban ɗaki, wataƙila shiga masallaci ko tafiya masallacin. In Allah ya baka dama, insha Allah za mu yi ƙoƙari sai mu gani za ka iya.
To Allah ya saka khairi, insha Allah, fatar Allah ya ba mu lafiya.
To malam, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Ma'assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.